Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Istimna'i ya zama ruwan dare gama duniya, musamman a rayuwar matasanmu a yau. Wasu na ganin wannan ɗabi'a ta istimna'i tana da illoli da yawa ga lafiyar ɗan Adam. Wasu na da ra'ayin cewa wannan ɗabi'a ta istimna'i kwata-kwata bai da kowane illa. To kai a tunaninka, shin istimna'i yana da illa ko ko wannan ɗabi'a ta istimna'i ba shi da illa kwata-kwata? Wasu ba su san ko mene ne ake nufi da istimna'i ba. Abin da ake kira istimna'i shi ne, da Turanci ana ce mai masturbation, shi ne namiji ya yi wasa da al'auransa har buƙatansa ta biya, ko kuma na mace ta yi wasa da al'auranta da kanta har buƙatanta ya biya. Da yawa matasa na aukawa cikin wannan ɗabi'a ne saboda rashin aure, ko kuma wasu sukan auka cikin wannan ɗabi'a saboda ba su kusa da iyalansu, kuma ba sa son su je su aikata zina, don haka sai suke yin amfani da wannan dama wajen biyan buƙatocinsu na sha'awa. To mene ne illan istimna'i a bincike na masana lafiya? Mene ne kuma malaman Musulunci suke gani a matsayin istimna'i a shari'a? Istimna'i masana da yawa duk akwai waɗanda da yawa suke ganin istimna'i baya da illa ko kaɗan, amma fa ɗan uwa ka sani, musamman musulmi ya sani cewa addinin Musulunci mafi yawan malamai sun tafi akan haramcin istimna'i, kuma Musulunci baya haramta abu sai ya yi bincike ya tabbatar da illansa. Don haka da wannan kana iya fahimtar lallai istimna'i yana da illa. Masana ɓangaren lafiya, idan ka shiga ka yi bincike sosai, sun kawo wasu daga cikin abin da ake kira side effect, wato illa da istimna'i ke iya kawowa. Akwai physical side effect, akwai psychological side effect, akwai social side effect, wato akwai illolin da zai iya ma ɗan Adam. Shin a tunanin ɗan Adam ne da ɗabi'ansa akwai illan da istimna'i zai iya haddasa maka. Shin a ɓangaren lafiyanka ne akwai illan da istimna'i zai iya haddasa maka. Daga cikin illan da zai iya ma ɗan Adam a jiki, musamman ɗa namiji, shi ne yana sa, wato yakan sa al'auran namiji, gabansa kenan, ya zama baya da ƙarfi, ya yi laushi, wani lokaci ya kai ga ya kumbura, wani lokaci ya kai ga ya yi ciwo, musamman a lokacin da yake wasa da shi ɗin nan, wato domin ƙoƙarin ya ga ya biya buƙatansa. Wasu yakan kai ga jijiyoyin nan da suke riƙe da al'auransa sai ya zama sun yi laushi sosai, sai ya zama yana daga cikin illan da zai haddasa masa saurin inzali, wato saurin kawowa. Abin da kuma daga cikin illan da bincike ya tabbatar istimna'i na yi shi ne yana rage ma ɗa namiji jin daɗin sha'awa, zai kasance gaba ɗaya wato jin daɗinsa na sha'awa yakan samu illa to the extent da zai riƙa ba shi ba yadda ya kamata kamar sauran waɗanda ba sa yi su ba shi wato wannan illa ɗin ba. Daga cikin abin da bincike ya gano daga cikin illoli da istimna'i ke yi shi ne akwai karyewan azzakari, wato azzakarinsa na iya karyewa idan yana yin wato istimna'i, ya lanƙwashe, ya zama ya samu wani ɗan wato damuwa ta yadda zai iya kawo masa tangarɗa a wato rayuwansa na biyan buƙata a ɓangaren wato abin da ya shafi saduwa tsakanin shi da iyalinsa. Daga cikin abin da aka gano, musamman abin da ya shafi psychological effect, yana sa damuwa da ɓacin rai, musamman idan yin istimna'i ɗin ya yawaita, ana yin shi fiye da kima, yakan sa mutum cikin damuwa, yakan sa mutum cikin ɓacin rai. Sannan na biyu, yakan sa ɗan Adam ya riƙa warewa shi kaɗai, abin da ake kira isolation, zai zama ya yi isolating ɗin kanshi, ya ware shi kaɗai, bai cikin jama'a, saboda yana son ya je ya biya wannan buƙata tasa. Ko da yaushe zai iya kasancewa a ɗaki, ya fi son ya kasance shi kaɗai, bai son ya shiga cikin ‘yan uwansa ko abokansa. Ko da yaushe zai riƙa zama kaɗaita saboda ya riƙa samu yana biyan wannan buƙata ɗin. Idan istimna'i illansa ya yi tsanani, yakan haddasa rashin tashin mazakuta, sai ya zamana wato gabansa ma zai iya mutuwa kwata-kwata ya daina tashi. Har wa yau Yana iya sanya ɗan Adam ma gaba ɗaya ya zo ya zama ba shi da sha'awa. Wato daga cikin illan da istimna'i ke haddasa ma ɗan Adam kenan. Wannan bincike ya wato tabbatar da wannan ga mafi yawancin masana. Sai dai abin da wasu suke gani cewa, musamman a ɓangaren likitanci na zamani, suna ganin sai in abin ya yawaita ne yake haddasa wannan. Amma fa ka sani, da ƙanƙantansa da yawaitansa zai iya maka illa. Ko ba komai, tunda a addinin Musulunci an ce haramun ne, to addini baya haramta abu sai abin da yake da illa, zunubin ma da za ka samu ya isa. Shin kuma ko ka san wani abu kuwa? Shi fa duk wanda yake yin istimna'i ba za ka raba shi da kalle-kallen bidiyoyi na batsa ko maganganu na batsa ba. Shin me kake tunani, meye matsayin a shari'a, meye matsayin kallon bidiyoyi na batsa? Meye matsayin wato sauraron abubuwa na batsa? Kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi, kar ka je kana aikata abin da baka da sani. Lalle jinka, ganinka, duk Allah zai tambaye ka. Akwai haƙƙin idon nan da Allah ya ma, akwai haƙƙin kunnuwan nan da Allah ya ma. Saboda haka ka zamo mai jin Alƙur'ani, mai sauraron Alƙur'ani, mai jin maganganun gaskiya. Kar ka zamo mai kallon abubuwa na batsa ko abubuwa da za su nisantar da kai ga Allah, su nisantar da kai ga mahaliccinka. Baya ga wannan illoli, tabbas ga wanda yake musu, musamman ni na tattauna da waɗanda suke irin wannan ɗabi'a a matsayina na wato wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana ba da magungunan da suka shafi Musulunci sama da shekara 20. Mutane da yawa sun sha suna tabbatar man. Akwai wanda ma gaba ɗaya da gangar sai na ce masa ai bai da kowane illa, ya je ya ta yi. Ya ce wallahi malam ba haka ba ne, shi ya ga illan da wannan ɗabi'an ya masa. Na tattauna da wasu daga Libya, na tattauna da wasu daga ƙasashe daban-daban, wasu sun same ni har inda suke, suka ce su fa suna yin istimna'i kuma ga da ga yadda suke, ga abin da kuma ya musu. Saboda haka Hausawa sun ce dai duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Kar ka yadda ka ma kanka illa abin da za ka zo kana da na sani, abin da zai zo samun magani zai ma wahala. Domin me? Akwai illan da ko da ka sha magani, ko da ka warke, ba za ka koma yadda kake ba. Wannan nasiha ce, wannan kuma shawara ne. Da fatan za ku taimaka ku yaɗa wannan bidiyo, ku danna mana like, sai sannan ku comment. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.